Mugun Ƙulli, Episode 5, Episode na 5. Hindu ta ƙudire a ranta za ta tunkari mahaifinta da batun, duk da ta so a ɓoye mishi don kar allura ta tono garma, to amma ba za ta iya ɓoye mishin ba, tunda har ga takardar da ake so ya rattaba hannu a kai, haka kuma ba ta jin zai yi nasara hana ta baiwa Jabir ɗin ƙafarta. Don haka ne ta yi nufin adana takarda har sai ta ga yadda suka kwashe kafin ta baiwa Hajiya, saboda ta san idan ta fara tunkarar Hajiyar to ba za ta bari takardar ta isa ga mahaifin nasu ba, saboda sanin hali aka ce ya fi sanin kama. Don haka ko da ta dawo gida ba ta nuna ma Hajiyar ba, ta wuce ɗaki ta adana sai idan baban ya dawo ta ga yadda suka kwashe. Tana zaune akan daddumar sallah tana lazumi sai ta jiyo ƙaran motar baban ya shigo. Bata san abin da ya sa ta ji wata faɗuwar gaba mai tsanani ba. Ko da yake ba za ta ce ba ta sani ba, ba zai wuce yadda baban zai karɓi maganar da za ta ji mishi da ita ba. Sai ta bari kamar wucewar mintuna 20 kafin ta miƙe ta nufi falon shi, inda ta iske shi zaune yana duba wasu takardu. Ta shiga da sallamata, ya tado kan shi ya dube ta, fuskar shi a haɗe kamar kullum. Ta zube gaban shi, "Baba, barka da dawowa." Ya amsa da muryar shi ta rashin son wasa, "Yawa Hindu, ya gida?" "Lafiya lau." Baban ya zuba mata ido ganin yadda ta faɗa kamar ta yi jinya. "Me ya same ki ne Hindu? Ba ki da lafiya ne?" Ya jero mata tambayoyi. "Baba, lafiya ta ƙalau." Ya gyaɗa kan shi alama shi kenan. Ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta fara. Jin ta yi shiru ya sa ya tambaye ta, "Ya ne Hindu, ko da damuwa ne?" Ta aro jarumta da natsuwar da take tunanin za su iya kawan mata da fargabar da za ta kora mishi bayani. "Baba, dama Jabir ne ba shi da lafiya, ya samu haɗari har ya kai ya yi rashin ƙafafun shi biyu. Shi ne aka ce za a datse, amma kuma za a iya dasa mishi wasu ƙafafun, shi ne." Ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. "Ina jinki," ya faɗa idon shi a kanta. "Dama shi ne na ce zan ba da ƙafata a dasa mishi, shi ne aka ba da wannan takardar in kawo maka ka saka hannu." Ta faɗa da alamar shakku a tare da muryarta. Ya zuba mata ido kafin ya karɓi takardar yana nazarinta. Tsaf ya gama karanto nasabar mata da ciwon Jabir ɗin. Ya dube ta. "Ke yanzu kin shirya ba da taki ƙafan ne?" Ta gyaɗa kai alamar e. Amsa ta kule shi tamkar ya gaura mata mari. Ya miƙa mata takardar. "Sai na sa hannu kenan kafin a yi hakan?" Ta gyaɗa kai a tsorace saboda ta hango rashin sa'a a tafiyar. "To ban yadda ba, ki mai da ita inda kika karɓo ta, sha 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 mara wayo, tashi ki bani wuri. Allah ya sa ki ƙara zo min da wani batu mai kamar irin wannan ki ga yadda zan yi da ki." Ta miƙe tare da zurarowa wasu hawaye masu yaji. Da sauri ta yi nufin ficewa, inda ya raka ta da wani kallo na zaki ci gidanku. A bakin ƙofar shigowa falon suka yi taho mu gama ita da Hajiya. Ta dube ta idan ta tabda hawaye. Da sauri ta bawa Hajiyar hanya ta shige, ita kuma ta fice. Kai tsaye ta shige ɗaki ta maido ƙyaure. Hajiya ta dire mishi kofin ruwan Lipton ta haɗa mishi ruwan, ya dube ta, "Ashe yarinyar nan ba ta da hankali ban sani ba?" Hajiya ta dube shi ta ce, "Wani abu ta yi?" "Sakarya, wai saboda saurayinta ya yi haɗari shine za ta ba da ƙafarta ɗaya a sa mishi, shine har da kawo min wata banzar takarda wai in saka hannu, saboda bata san ciwon kanta ba." Gaban Hajiya ya sara, lamarin har ya kai haka, wato bata ji abin ta faɗa mata ba na kar ta bari magana ta je kunnen mijin nata? To ai an ce in an ƙiji ba a ƙi gani ba, tun da ta ji za ta iya haɗiyar gatari sai a sakar mata ƙota. Ta ce haka take in ta yi maka wani abin tamkar ‘yar farin dai. Ta ja tsaki kafin ya kwashe komai ya sanar da ita. Ta kama baki cikin mamaki kafin ta ce Allah ya kyauta mata.
Washe gari bayan baban ya fita, Hajiya ta iske ta ɗakinta tana shirin wucewa asibiti. Wato ba ji magana da na faɗa miki ba shine kika iske shi har da ɗoriyar wata takarda ko? Ke yanzu idan aka baki sai ki miƙa ƙafar taki a ɓalla a dasa mishi? Eh, wace irin riba kike zaton samu a kan ɗa namiji da har kike makancewa a son shi haka? Ba sai kin haka ne za a gane kin damu da shi ba, idan kika aure shi a haka ma ai kin yi halacci, tunda ke ce sila kai shi gurbin rasa ƙafafun shi. Ke ai baki isa ki kasafta ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mishi ba, don haka ki haɗe abin da kike son yi a cikinki. Idan ko kin ce a'a, to ga fili ga mai doki, su kuwa ta rage. Hindu ta yi shiru bata tankawa Hajiyar ba saboda ba za su gane ba ko ta faɗa musu, don haka ta zaɓi yin shiru kawai, amma fa ba ta jin za ta fasa abin da ta yi niyya. Yo, ta yaya ma za a yi haka bayan ita ce silar komai da ya samu Jabir, kuma wai sai a ce a'a? Yo, su Hajiyar ma ai ba wani sanin so suka yi ba, tunda ai ba soyayya suka yi ba, haɗin iyaye ne. Ashe ko ba abin mamaki ba ne idan aka ce ba su san darajar so ba, don haka ita ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba. Idan sun ganta da ƙafa ɗaya zai ishe su amsar darajar so ta zarta yadda suke hasashe, don haka za ta je asibiti ta ba da ƙafata, in ta yi ruwa rijiya, in kuma ta kafe masai. Don tun jiya da dare ta gama rattaba hannu a cikin takardar, a zuwan iyayenta ne suka rattaba, in ba su yi ba to ita ta yi musu. Da sauri ta shirya a gaggauce ta fice daga gidan ta nufi asibiti, zuciyarta a daki babu shayin komai ko abin da zai je ya dawo. Sani ne ba a yi ba, ruhin su haɗe yake, to ta yaya za ta yi sakacin da har zai kai ta ga sakiya? Ta ɗaukar ranta duk abin da zai faru za ta iya jure shi matuƙar za su tsira ita da Jabir ɗinta. Don haka ba ƙafa ba ranta ma za ta iya ba shi ɗungurungum. Da sassarfa ta iso asibitin inda ta ji gabanta ya tsananta bugawa, ta matsu ta iso asibitin tamkar ta yi tsuntsuwa take ji, tamkar wadda aka koro ta iso ƙofar emergency ɗin, idan ta akan gadon da Jabir yake, inda ta hango Lukman ya ja bargo ya rufe shi har tsakiyar kanshi. Hawayen da ta gani a fuskar Lukman ɗin ya isa ya tabbatar mata da abin da ke faruwa. Bata tsinke da lamarin ba sai da ta ga an turo gadon da Jabir ɗin yake a kwance za a fidda shi layi. Da kasa cire ƙafa ta matsa ko nan da can, gabanta ya ɗauki wani bugu mai amo wanda take jin har zuciya tana amsawa. Ta zuba wa Lukman ido wanda ke tura gadon da Jabir yake miƙe rufe da mayafi, babu wani motsi a tare da shi. Ta gabanta Lukman ɗin ya shuɗa ba tare da ya ce da ita ofan ba. Tamkashiri ta hango baƙaƙen taurarin nan da ta taɓa gani a mafarki suna kewaye idonta, kafin kunnuwanta su ba da wani sauti dum kamar an cika su da ruwa. Ƙafafunta suka so magaddamar ɗaukar gangar jikinta. Da sauri ta ba su haɗin kai ta tafi yib ƙasa. Bata sake sanin inda kanta yake ba sai farkawa ta yi ta ganta bisa cinyar mahaifiyarta tana shafa mata ruwa. Ya mutu ko Hajiya, ya mutu ko? Bar shafa min ruwan nan don nima mutuwa zan yi. Hajiya ta zuba mata ido. Wa me ke faruwa ne? An kawo min ke a sume, me sanadin suman? Ita ma ta zuba wa Hajiya ido tankar ba su taɓa ganin juna ba. A take abin da ta gani ya soma dawo mata. Ba ta ko shakka Jabir ya riga mu gidan gaskiya. To har tsayin kwanaki 5 tana kwance babu lafiya, sai da ta sha ƙarin ruwa da allurai kafin ta samu sauƙi, sai zamo tsakaninta da mutane sai dai ido. Sai ta ƙure take yin magana, shi ma wadda bata wuce ɗaya biyu ba, har kawo yanzu kuma bata saka ko da Lukman ya idonta ba. Ta so mu samun sauƙi wanda bata yi zaton za ta same shi ba, a zatanta dai, ko kuma kamar da ta faɗa ruhinsu sarƙe ke da juna, idan ɗaya mutu to shi ma ɗayan zai mutu. To amma abin da ta haƙiƙance shi ne ita ma lokaci za ta jira ta mutuwar na zuwa.
Sai dai ta sha mamakin yadda aka kasa samun ko da mutum ɗaya ne ya zo mata gaisuwa a cikin abokan Jabir. Ko kowa bai zo mata gaisuwa ba, ai ya ce a ce ko da Lukman ne ya zo mata. Da ta yi wani tunanin ma sai ta ga akan me Lukman zai zo mata gaisuwa, bayan ta fi kowa sanin Lukman ɗin yana kallonta a matsayin wadda ta kashe abokin nashi Jabir. Idonta ma ya duba ya faɗa mata matuƙar Jabir ya mutu to ita ta kashe shi. To a na me ko da zai zo mata gaisuwa? Ba ko tantama Lukman ɗin yana ƙullace da ita, ba shi ba, ita kanta ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Amma duk su yi haƙuri, ita ma ta kusa bin shi tafiya ta har abada, tafiyar da babu waiwaye, tafiyar da za a mance ta. Tun tana kukan ido da hawaye har ta kai hawayen sun gaji da zarya sun faƙe a wuri ɗaya, sai ta koma kukan zuciya da gaɓɓai. Ta koɗe, ta yi suyib kamar wadda aka zuƙe wa jini, don adonta a da yanzu babu. In ma ta yi wankan to babu abin da za ta yi, komai ba ta shafawa bare ta murza hoda da sauran kayan kwalliya, sai dai ta shiga ɗaki ta yi shiru har a kusa mancewa da ita. Ƙananta Zaidu shi ke ta jigilar shiga ɗakinta da kai mata abinci da dai sauran abubuwa. Kasancewarta ita ɗaya mace a cikin danginta yasa suke nuna kulawarsu a kanta. Su bakwai ne ga iyayensu, Alhaji Aliyu Sabo da mahaifiyarsu Hajiya Fatima. Babbansu shine Yaya Makiyu, ya yi aure har da yaran shi huɗu, sai Yaya Muktar shi ma ya aure har da 'ya'yan shi biyu, sai Yaya Habibu shi ma ya aure da 'yar shi ɗaya, sai Yaya Ibrahim shi bai ya aure ba sai dai an saka mishi ranar auren. Sai kuma Yaya Sule shi ma bai yi ba, sai ita Hindu, sai auta Zaidu. To kowa tana samun kulawa daga gare su saboda suna tausayinta, a ce wasu ita ɗaya ce kwalmace ba ta da abokin shawara, amma su ɗin sun maye mata gurbin ‘yar uwa mace ta kowace fuska. Tana zaune a falon Hajiya tana kurɓar kunun gyaɗa wanda Hajiya ta yi wa babansu ta ɗan ɗibar mata. Ta ƙurawa talabijin ido, amma a zahiri ba ita take kallo ba, hankalinta ya yi wani wurin daban. Wani matsiyacin ƙamshin turare ya doki hancinta, kafin ta ankara ya shigo falon da muryar shi mai amo. Ta dube shi inda shi ma idon shi ya sauka a kanta. Murmushin da ya bata kyautar shi ne ya sa ta yin nata murmushin wanda bai game fuska ba, yaƙe ne kurum masomin kuka. Matar, sunan da yake kiranta da shi kenan. Ya Wale, ashe talaka na ganin ka? Ya ida wadata fuskar shi da murmushi sannan ya ce, ai ko talaka ba shi da ikon gani na, ai ke dole ne ma ki gani, ko baki ji sunanki ba matar. To a da can idan Yawale ya kira ta da matar ba ta jin komai, akasin yau da ta tsinto wani abu akan harshen shi sai ta ji wani gingirim. Ya zauna kusa da ita kamar zai faɗa a kanta, ya zuba mata idon shi masu rikita mutum saboda kwarjinin shi. Saukar yaushe? Ta faɗa tana kallon shi. Ya shafi sumakan shi, shekaran jiya na iso. Gaba ɗaya matar kin hana ni sukuni, kuma idan na kira wayar ki ba ta shiga, me ya faru da wayar ne? Ayya, layin da ne da kai ko? Ya ba ta amsa i. Ta ce, ayya, ai na koma sabon layi, shi yasa ka ji shi a kashe. Haba, shi yasa matar, to me yasa baki kira ni ba? Ka yi haƙuri, lambar ka tana cikin layin, tunda na ajiye layin ban sake waiwayar shi ba, shi yasa. To na miki uzuri, me ya labari to? Labari ai naku ne ku masu yawo. Haka ne Hindu, amma ai ba za a rasa wani abu a bakinki ba ko? Ya faɗa yana kashe mata ido. Ana haka sai Hajiya ta shigo. A'a, ya Wale, saukar yaushe? Kunya ta kama shi ganin bai je sun gaisa da Hajiyar ba har gashi ta rutsa shi. Ya shafi su mashi, Hajiya wallahi har kunya ta kama ni, ina nan matar ta riƙe ni. Ya gaishe da Hajiyar tana mishi barka da zuwa. Gashi ko ka yi sa'a alhajin yana nan, idan ka fito sai ka shiga ku gaisa ko? To Hajiya, Bari ma in je mu gaisa don kar matar ta riƙe ni in mance. Ya miƙe ya isa gun Alhaji Aliyu Sabo suka gaisa, yana mishi barka da zuwa. Ya tambaye shi ya hajiye shi da sauran mutan gidan, ya amsa da kowa lafiya. To ganin ya samu wannan daman ne ya ga bari ya amfani da ita ko za ta amfana mishi alfanu. Ya yi ɗan jim kafin ya yi ƙasa da kanshi. Ya dai ya wale? Abba, dama ina so in roƙi wata alfarma guda ɗaya a wurinka. To, ina jin ka ya wale. Dama ina so ka bani damar tsayawa da Hindu, mai yiwuwa inda rabo sai mu daidaita kanmu. Alhaji ya murmushi saboda jin daɗin magana da yi. Karka damu ya wale, na amince maka ka je ka samu Hindu, matuƙar ta amince maka to zan wanke Hindu na baka aurenta, saboda na san ko babu raina kai mai iya riƙe min Hindu ne. Ya wale ya ƙara yin ƙasa da kai yana murmushi, na gode Abba, Allah ya ƙara girma.